إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الحدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Alhamis. Yau muna 16 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 5 ga watan uku shekara ta 2026. Cikin kaddarawan Allah subhanahu wa ta'ala mun haɗu a wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan lamba 21 layin Alhaji Umar Giwa da ke cikin garin Ɗan Bushiya a Kaduna, New Millennium City, da ke jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da tafsiri a cikin Alkur'ani mai girma, wanda cikin kaddarawan Allah subhanahu wa ta'ala mun fassara ayoyi guda 254 a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi a aya ta 255. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين.
Aran ma ka yi sahur kuwa? Aya ta 255. Maraba da dawowa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. لا تأخذه سنة ولا نوم. له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
To yau dai an zo bakan damiyan aya a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, wanda ita ce shakundum a cikin Alkur'ani ta fuskan ayoyi. Allah ta'ala ce: Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah babu wani abin bautawa bisa cancanta face shi. Alhayyu shine rayayye, alqayyum tsayayye da zatinsa. La ta'khudhuhu sinatun wala nawm, gyangyaɗi baya kama shi ballantana barci. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa nasa ne shi kadai. Man dhalladhi yashfa'u indahu illa bi idnihi, wato wane ne ya isa yayi ceto a wurinsa in ba da izininsa ba? Ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum, Allah subhanahu wata'ala ya san abin da yake tare da su a yanzu da kuma abin da zai biyo bayan su. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, asalin wato kuma ba sa iya sanin wani abu cikin iliminsa sai abin da ya ga dama. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyunsa ya yalwaci sammai da ƙasa. Wa huwa al-ali, kuma Allah subhanahu ta'ala shine al-ali wanda ya wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, kursiyunsa ya yammaci sammai da ƙasa, kuma kiyaye su baya yi masa nauyi. Allah shine kuma maɗaukaki, shine al-ali, sannan kuma al-azim, Allah subhanahu wa ta'ala shine mai girma. Wannan aya ita ce mafi girman aya a cikin Alkur'ani gaba ɗaya, kuma ita ce ayan da tafi kowace aya falala, ita ce ayan da tafi kowace aya girma, saboda ta tattari siffofi na Allah subhanahu wa ta'ala masu karamci. Domin a cikinsa Allah ta'ala ya bayyana cewa shi kaɗai ya cancanci bauta, Kuma shine rayayye wanda rayuwarsa ke dawwama, sannan kuma rayuwarsa take cike da kamala, irin kamalan da ya dace da shi subhanahu wa ta'ala. Wannan aya ta nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki shine wanda yake tsayuwa da kansa, bai buƙatan waninsa, sannan kuma shi yake tsayuwa da ayyukan bayinsa, ya gudanar da su, ya jujjuya su yanda ya so a ganin damansa. A kuma a cikinta Allah ta'ala ya nuna cewa bacci baya riskan Allah daidai da lokaci guda, ballantana a ce Allah ta'ala ya rabkana ko ya manta subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma haka a ciki Allah ta'ala ya nuna duk wani abin da ke cikin duniyar nan mallakan Allah ne, babu wanda ke da wata gada wanda zai iya takawa ya ceci wani har sai idan Allah ne ya so hakan kuma da iliminsa. Allah ta'ala ya nuna cewa ya yalwaci komai da ilimi a cikin wannan sura, sawa a cikin wannan aya afwan, sawa'un abin da ya gabata ne ko abin da yake faruwa a yanzu ko abin da zai zo a nan gaba. Babu wanda ya isa ya tsinkaya, ya riski, ya fahimci wani abu game da ilimin Allah sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya so asalin wato ya ba ɗan adam sani daga cikinsa. Wannan aya, kamar yadda muka sani, hatta ƙananan yara sun san ana ce mata ayatul kursi. Abin da ake nufi da alkursi shine wurin da Allah ta'ala yake ajiye digadigansa. Mun yi imani da cewa duk abin da ya shafi siffofin Allah ana imani da su ba tare da tambayan ya suke ba, ba kuma da kirkira a cikinsu ba, kamar yadda Rabi'atul Ra'ayi, malamin Imamu Malik, amma magana ta fi sanuwa a wurin Imamu Malik akan duk wani abu da ya shafi gaibu ko wani abu da ya shafi Allah subhanahu wata'ala da ya ce yana da shi. A lokacin da wani ya shigo masallaci ya sami Imam Malik yana koyar da mutane, ya ce da shi: "Ya Imam, Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita kan al'arshi." Sai Allah Imam Malik ya ce haka ne. Sai ce da shi: "Kaifal istiwa? To yaya Allah ya daidaita kan al'arshi din?" Ya ba shi amsa da cewa al-istiwa ma'lum, cewa Allah ya daidaita kan al'arshi sananne ne, dan Allah ya ce Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa. Mun ji a wurin Allah, don haka mun samu ilimin ya daidaita kan al'arshi. Wal kaif, amma ya daidaita, majhul, bai ma kowa bayani ba, kuma ba wanda isa ya tambaye shi yayi bayani. Sannan sai ya ce wasu'alu anhu bid'a, ka matsa sai kai tambaya akai tunda ba a bautar da kai shi ba, ai yana sane ya shirin, to ka zo da bid'a. Ya ce ku fitar da wannan, kai fitinu mutane a cikin addininsu, don in ka matsa sai ka fahimci yaya Allah yake keke da keke, rudewa za ka yi. Allah ta'ala ba za ka taɓa sanin komai game da shi ba, shi ne ya san komai da komai, wasi'a kulla shay'in ilma. To Allah ta'ala dukkan abin da ba wai daidaito akan al'arshi ba, Allah ya ce yana da hannaye, yadullahi fawqa aydihim, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata 'alaihim wa athabahum fathan qariba. To Allah ta'ala in ya ce yana da wata sifa, ana imani da cewa yana da ita, sannan ana imani da cewa ba irin tamu ba ne, ya take kuma ba a sani ba, domin da kansa ya tabbatar da wannan. Yana tarayya da mu a cikin wasu siffofi saboda mu gane shi, mu ji tsoronsa, mu bauta mishi, kaman ji da gani. Allah ta'ala ya faɗi ɗan adam, ya ce hal ata alal insani hinu min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. An yi wani lokaci a baya wanda ɗan adam bai zamto ma abin ambato ba, ba shi aka fara halitta ba. Kai ma a duniya yanzu ba kai aka fara haihuwa ba. Nan shekara 100 baya da suka wuce ba kowa a masallacin nan, dan ban ji akwai mai shekara 100. Baba ma bai zo ba, ko shi ban jin yayi 100, ka gani. Sannan nan 100 gaba babu, shekara 100 baya ba a san wani washi Umar Shehu Zaria ba, ba a san me wane ne wane waye wane, duk ba a san ba. Kila mahaifiyarsa ma ba san za a haife ta ba, ba a ma san za ta zo a wani wuri ba. To Allah ta'ala ya ce sai gashi faja'alnahu sami'an basira, amma sai gashi an zo lokacin da mun halicci dan adam ko mun sa shi yana ji yana gani. To ku riƙe, ya ce faja'alnahu sami'an basira, yana ji yana gani. To da ya zo bayanin kansa shi Allah subhanahu wa ta'ala zatinsa, sai ya ce laisa kamithlihi shay. Ya fara kore komai bai kama da shi, dan kar ka hada shi da wani. Laisa kamithlihi shay, babu wani abu da ya kama da Allah. Kama da shi a suna babu, dan ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, kai ka taba ji wanda ya sa kanshi suna Allah? Ai wanda ya karambanin ma kaga yanda aka yi da shi, su ne su Fir'auna, ƙananan marasa kunya kenan. Kaga yanda muka karar da shi, muka walakanta shi a cikin ruwa, muka aje gawan shi a tozarci a walakance, ga ta nan busasshiya kamar doya.
Kuma har ran alkiyama ya shiga cikin asalin azaba. Wa yawmal qiyamati qula menene ashaddu fir'auna, adkhilu ashadda fir'auna, adkhilu ashadda fir'auna, adkhilu menene ala fir'auna ashadda al'azab. Allah ta'ala zai ce su shiga cikin azaba mafi raɗaɗi. To wannan ke nuna cewa wannan kursiyu da Allah ta'ala ya faɗa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fassara ta kamar yadda shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da cewa ita ne inda Allah ta'ala yake ajiye asalin wato kafafuwansa. Za mun yi imani akwai hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan gidan wuta ran alkiyama aka zuba mutane, dama Qur'ani ya ce yawma naqulu li jahannama halim talati wa taqulu mene hal min mazid. Allah zai tambayi wuta kin cika? Ta ce in akwai ƙari a zubo, akwai wuri a ciki. Allah zai ta zuba mutane a wuta har sai an zo matakin da Allah ta'ala zai ɗauki diddigen sai ɗora akan wutan, sai ta ce kat kat, ya Allah ya an tsaya haka nan, sai Allah ya daina ma kowa azaba. Sannan Allah zai ba da ceto ga wanda suka yi mutuwar shahada. Allah zai ba da ceto ga matan da jiya muka faɗa ta haifi 'ya'ya suka mutu, ko namijin da ya haifi 'ya'ya suna ƙananu Allah ya musu mutu rasuwa, za su cece shi ran alkiyama. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai shiga wuta yayi ceto. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga wuta ya gama ceto gaba ɗaya, daga nan tsammani shine ai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ceto komai ya tsaya kenan ko? To bai kare ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, sai kuma Allah da kansa ya ce ni ne Ar-Rahman, bari ku ga irin nawa ceton. Allahu akbar. Shine Allah zai ɗibi da yawan mutane daga gidan wuta wanda ba sa shirka da Allah, duk Allah zai fitar da su ya ce ya yafe musu. To kaga Allah abun so ne. Shi yasa a matsayinka na mumini kai kuma kar kai abun kunya, tunda Allah ya ma karamci, ai tuwon girma miyan sanama. Tunda ya ce ba zai ma azaba ba, sai ka nuna mai kai dan halal ne, ba ma zai kama kan ba, ba za ma a zo matakin da sai ya kama ka ba. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan aya, Ayatul Kursiyu, malamai suka ce ta ƙunshi jimloli a cikinta wanda suke guda 10, wanda suke ɗauke da ma'anoni masu fa'ida da za a iya amfana da su. Na farko shine a ciki Allah ta'ala ya kore bauta ga kowa in ba shi ba. Allah ta'ala ya kore kowa ya zamto abun bauta, ya kuma tabbatar cewa bauta ta Allah ce shi shi kadai, domin ya ce Allahu la ilaha illahu. Allah shine wanda babu abun bautawa bisa cancanta face shi. Duk wanda ya bauta ma wani wanda ba Allah ba ya shiga uku. Kuma yana daga cikin bauta ma wani Allah ya zamto wani mutum ya halalta maka abin da Allah ya haramta kuma ka ɗauke shi halal, kamar yadda 'yan Shi'a ke halalta auren mutu'a, suke halalta auren mutu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi, yake cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya a gaban mu tsakanin rukunul yamani zuwa kofan ɗakin Ka'aba. A wannan tsakanin ya miƙe ya ce da sahabbai, ya ku sahabbai, haƙiƙa a baya an halalta muku auren mutu'a, amma a yau Allah ce in sanar da ku haramun ne har a tashi alkiyama, kar wanda ya ƙara yin auren mutu'a. To kaga duk wanda zai ruɗe ka kana matashi mai sha'awa ya ce maka ana yin auren mutu'a halal ne, sai ka ce mai annabi ya haramta, kai annabi kake bi ba shi ba. In ya matsa maka da sai ka yi auren mutu'a yana ta ziga ka kaje yana ta dama da sha'awa, to ce ne da shi ya baka gwaggwanka ko innansa da ita za ka yi, kaga in zai baka. Ko ka ce baka diyar cikin shi da ita za ka yi, kaga in zai bayar. Da wannan kaɗai ya sai nuna maka lalacewan addinin Shi'a da cewa ba kan aƙida mai kyau suke ba. Saboda inda auren mutu'an nan addini ne da sun yi da 'yan uwansu. In za mu je idi ba annan sallallahu ya ce mu ɗibi 'ya'yanmu mu tafi da su ba? Mata ma ce ko suna jinin al'ada a tafi da su saboda Allah ya ga yawan musulmi. Kuma muna ɗiban 'ya'yanmu da matan muna tafiya da su don mun yadda addini ne kuma lada za mu samu wurin Allah. Amma shi wanda ke mutu'a to me yasa yake ɓoyewa? Farko dai ma a ɓoye ake yi. Mu ko nan sai an zo an ce ina waliyi ina wakili, an biya ko ba a biya ba, ka shaida ka ba da ka karɓa, duniya ku shaida. Kaga wannan shi ne mai albarka. To amma abin da yake shi a ɓoye, duk addinin da kaga ana yin nuku-nuku da ɓoye-ɓoye a cikinsa ba addinin gaskiya ba ne. Asalin addinin gaskiya a sarari yake, haka Allah ta'ala ya faɗa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ka ce wannan shine tafarki na, musulunci a fili yake. Hadhihi, kaga ashe ba ɓoye abin yake ba. Wannan shine tafarki na, sunna da addini bayyana shi ake a sarari. Ad'u ila Allah, kuma ina kira ne zuwa ga Allah, ala basiratin, ai bi ma'ana ala ilmin, Ina kira ne akan ayoyi da hadisai, ga inda Allah ya ce, ga inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ga inda sahabbai suka yi aiki da wannan aya ko wannan hadisi. Daga nan ka samu gaskiyan shari'a. Asalin abin da Allah ya ce ma 'yan ƙarshen zamani idan ba su bi ba, ba za su shirya ba kenan. Dan cewa ya fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Idan kuka yi imani ne da kwatankwacin abin da sahabbai suka yi imani da shi, sannan kuka shirya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ƙarin bayani, ya ce al'umma za ta kaskashi 73, al'ummarsa kullu hafin nari illa wahida, dukkan su wuta za su umban da guda ɗaya. Aka ce su wane ne su? Ya ce ma ana alaihi yawma wa ashabi, su ne wanda suke kan abin da kuka ga ina kai a yau na addini da di da sahabbaina. To kaga Imam Malik ya ce duk abin da bai zama addini a wannan ranakun ba, a yau bai isa ya zama addini ba. Wane ne taɓa bauta ma Allah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Qur'ani ne kadai zai bi, ba ruwan shi da hadisi? A lokacin da Quraishawa ne sun fi ka iya larabci, ba dan dagaji ba, kana ta da wasali kana dukan Sibawaihi, larabcin ma ba yaranka ba. Su da Mus'ab bin Umair Qur'ani yake karanta ma kafiri, ba zai ce mai komai ba, Qur'ani kawai zai karanta, sai ka ga mutum yana kuka yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, saboda da jin maganan ya san sarai wannan magana ya fi ƙarfin ɗan adam, sai dai ubangijin mutane. To kai larabcin ma baka iya ba. Wance ya ce a zina da 'ya'yan mutane ya da sunan mutu'a, ka ja an kashe 'ya'yan mutane dubunnai. Ta ina za ka je ka tsari gwamnati da soja ka tara hanya ka ce za ka yi faɗa da su? A wani addini ake irin wannan? An kashe matasa, an kashe 'yan mata, duk irin wannan an zubar da jini. Addinin da ya zo ya tsara jina ne ka sa an zubar da su, ka ce sun mutuwan shahada. Wata irin shahada ce a baibai? Mutum ya mutu yana kiran Aliyu, ya mutu yana cewa alya Alzakzaky. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce da shi insha Allah wa shi'ita, in Allah ya so kaso yayi fada, yace qul ma sha Allah wahda, ka ce in Allah ya so shi shi kadai, ba mai tarayya da Allah a babin bauta. Ataj'alani lillahi nidda, zaka sa ni kishiya ne ga Allah? To wannan shine abu na farko da malamai suka faɗa. Ayan nan tana nuna cancantan Allah da bauta shi shi kadai. Sai abu na biyu shine ta nuna cewa Allah madaukakin sarki shi kadai ne mai rayuwar da ba ta karewa. Duk wanda yake da rayuwa a doron ƙasa, to wata rana sunansa matacce. Shi yasa cikin Suratul Rahman da Allah ta'ala ce kullu man alaiha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Duk wanda ke doron ƙasa ƙararre ne, wanda zai saura kaɗai shine ubangijin kama abota girma da karamci. Malaman tafsiri suka ce hadhihi al-aya ta'ziyatun li jami'in nas. Duk wanda ya karanta wannan ayan ya sani Allah ya mai ta'aziyan kansa da kansa. Za a zo ranar da innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ka koma ga Allah, su ma sun tafi, kowa ya gama, saura kuma tashi gaban Allah. Amma shi Allah ta'ala rayayye ne da baya karewa kuma baya gushewa, baya mutuwa. Allah ta'ala ce kullu shay'in halikun illa wajha. Duk wani abu da ka sani zai zo ya gushe ya tafi in banda Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suratul Infitar da suratul Inshiqaq, dukka waɗannan surori da Allah ce idza sama'un fatarat, ina rantsuwa da sama a yayin da za ta tsatsage. Allah ji kamala Abubakar Mahmud Gumi da rahama. Karkashin wannan aya ce linuzulil mala'ikati lil hisab. Sama za ta tsatsage ne saboda mala'iku su sassauka a bincike ayyukan da bayi suka yi. Wa idan nujumun kadarat, kaga taurari duk sun watse sun faɗi, duniyan te duhu. Allah zai tsatsaga sama kamar yadda ake tsaga fura, in yi fura ya bushe a yakan daddare, ko kamar yadda ake yayyaga takarda, haka Allah zai tafiyar da wannan saman da kuke gani a ƙarshen duniya. Domin ya ce yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ardi was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Za a tafiyar da wannan saman a zo da wata saman daban, a tafiyar da ƙasa ga ta nan shimfiɗaɗɗiya, ba tudu ba kwari ba gida ba ruwa ba komai, kowa na nan. Kowa in ya tashi kuma Allah zai yi shele ce wala qad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Yau dai gashi mun haɗu, da ake ta cewa ku ji tsoro na kuna taurin kai, yau mun gamu. Kai wanda aka ce ka bi ni, kai haƙuri ka bi ni, kai ma yau zaka ga abin da zan maka. Ga kunan ɗaya bayan ɗaya, da wanda suka ziga kan ka saba haka ka mutu suka ƙyale ka, su suka dawo suka tuba saboda sun ga irin naka mutuwan ta yi muni. To Allah ya ce kowa ya zo. Don haka Allah ta'ala shine zai wanzu asalin wato ya zamto cewa zai dan adam kuma rayuwarsa za ta kare. Ma'anan alqayyum, malamai suka ce ai mallahul alhayatul kamila, wanda yake da rayuwa cikakkiyar rayuwa, Wanda ta lizumci dukkan wata siffa mai kyau na Allah subhanahu wataala, kamar as-sam, ji. Kun ga a baya ai mun faɗi Allah ya ce waja'alnahu sami'an basira, ko? Mun sa ɗan adam yana ji yana gani. Shi ma da ya ce laisa kamislihi shay, ba wanda ya kama da Allah, dan kar ka ɓata ma kanka lokaci wurin tunani. Sai ya ce amma wa huwa sami, Allah fa yana jin duk abin da kuke yi. Albasir, kuma yana ganin duk abin da kuke yi. To wani sai ce ya Allah ya ce muna ji, shi ma yana ji, ai ya kamata a canza ma'anan na Allah a ce ana nufin as-sami shine ƙarfi. A'a, Allah bai ce haka ba. A in kai haka ma ba hikima. Hikiman shine duk abin da ka je za ka yi na munafurci, ka tuna fa yana ji ashe. Duk inda ka ɓoye za ka yi zina da ‘yar wani, ka ce yana fa gani, ba haɗuwar ba za ta yi kyau ba. Dan inda baka san me ya ji ba, me ya gani ba, ba za ka ji tsoronsa ta babin ji da gani ba. Amma da ka san yana ji, ka san me ake ce ma ji, ka san yana gani, ka san me ake ce ma gani, zai baka dama ka bi shi, zai kuma taimake ka kar ka saba mishi. Wannan shine hikima. To Allah yana ji kuma yana gani, sannan yana da iko akan duk abin da ya ga dama a kansa. Abin da ya so shi ke faruwa, abin da bai so ba kuma ba wanda ya isa ya farar da shi. Allah ka farar mana da alkhairi, ka tsare mu daga sharri. Alqayyum muka ce shine wanda yake tsayuwa akan kansa. Allah ta'ala ya wadatu da kansa shi shi kadai, sannan kuma shine yake wadatuwa, yake tsaya ma bayinsa, ya wadatar da bayinsa ga dukkan komai, yana kiyaye bayinsa, yana juya al'amuransu. Sannan idan sun mutu sun dawo, shine mai yin hisabi, ba wanda ya isa hisabi in ba Allah ba. Ya ce inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Sannan kuma haka nan Allah ne zai sakamako. Haka Allah ya faɗi wannan alƙayyum, ai bi ma'ana wanda ya tsayi da kansa kuma ya tsayi da waninsa. Ina ma'anan ya tsayi da waninsa? Malamai suka ce ya khluqu wa yarzuq, shi yake halitta kuma ya halitta halitta. Baka ga yaro ɗan tayi a cikin mahaifiyansa yana cin abinci ba, bai mutu ba har ya zo duniya? Wa ya azurta shi? Allah ne. Mahaifiyan wata ma ko abincin kirki ba ta iya ci in ta ɗauki juna biyu, ta dinga laulayi kenan. Inda dan abin da take ci na ɗan ma mutuwa zai yi, amma Allah sai ya azurta shi. Wa yuhyi wa yumit, kuma shi ke rayawa, shi ke kashewa. So nawa ne mace takan haihu bata ma ga abin da ta haifa ba ta mutu? Ko a cikin gidanmu mu wannan ya faru da mu a familin mu. Ta haifi ɗan bata ma gan shi da idanta ba, Allah ya ɗauki ranta. Kuma yana na yanzu soja ne ma, ba batun ya tsaya da kafan shi ba, kare kasansa ma yake. To kaga wannan Allah kaɗai ke wannan aikin, in ba shi ba ba wanda ya isa yi. Wa yaqumu ala sa'ir anwa'i tadbir, kuma Allah shi ke tsayuwa da dukkan nau'ukan jujjuya al'amuran bayi, shi ke sa rashin lafiya a jiki. Wani kuma a duk abin da za a yi na asibiti sai an gaji an cire rai, sai Allah ce to tashi ka warke. Wanda kuma ke jinya ake ga shine mai ƙarfi, Allah ya ce kai zaka kwanta a kabari. A nan kasu lokacin tana ABU kafin a maida ta Zaria, a gaban idona na ga matar da namiji ne ma, ba mace ba ne, namiji ne, ya zo jinya ne, sai gashi wanda ya zo jinyan nashi tare da shi aka turo gawan wanda ya zo jinyan shi, tare da shi aka turo gawan shi. Wanda ya zo jinya shi Allah ya nemi ya zo, wanda ya ciwon cuta ba mutuwa ba, Allah bai kaddara lokaci yayi ba. To kaga wannan yana daga cikin abin da ke sa bawa ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Abu na uku daga cikin jimloli masu amfani ƙarƙashin wannan aya shine Allah ta'ala ya ce mu cewa bacci baya gitta wa Allah subhanahu wa ta'ala, bacci mai nauyi, ballantana bacci wanda yake mara nauyi, wanda har zai sa jiki ya nauyi a ce wani abu ya faru ba sani ba. Yanzu kai kaga kana zaune ka gaji, ka je tafsiri, kila ma kai azumi babu sahur, gashi ka sha rana, na an zo tarawihi an yi raka'a biyu, liman ya dan zai sake alola sai gengede. Wani ma min sharin shi zai sa a gane yana bacci. Da za ta ce ka sake alola, ce ya zan sa ido na fa biyu ina jin komai. A'a Ustaz, je kai alola, je kai alola. Allah ta'ala baya shiga wannan. Bacci siffa ce na gajiyayye, bacci siffa ne na wanda gajiya ke kama shi. Shi yasa ya ce waja'alna naumakum subata, muka sanya bacci ya zama hutu a gare ku. Shi kuma Allah ta'ala kulla yaumin huwa fi sha'ani, kullun yana cikin gudanarwa ko ba tare da gajiyawa ba. Shi yasa in faɗi wata magana za ku ji daɗi, in Allah ya yarda a yau ɗin nan Allah zai mana gafara a wannan wata. Allah na nan yana yi, yana yi, kuma bayi in sun roƙa yana musu. Allah mun roƙe ka, Allah ka yi mana gafara, Allah ka yafe zunubanmu, Allah ka ba mu imani wanda zai rinka ƙaruwa ba raguwa ba. Allah ka sa muna cikin bayinka da kake so kuma ka ƙaunace su. Allah ka sa mu mutu akan imani a mafi kyawun halin da kake so. To Allah shi ke yin wannan, shi yasa in ka zo sai ka roƙe shi. Allah baya bacci subhanahu wa ta'ala, Ballantana ya zamto har gyangyaɗi ma ya kama shi. Hadithi ya tabbata daga Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yanam, Allah subhanahu wata'ala baya bacci, wala yanbaghi lahu an yanam, kai bai dace ma da Allah ya bacci ba, kai kanka da ganin zubin halittarsa ka san bai bacci. Yanzu mu nan so nawa zaka zo ka ji an ce babu man fetur? Kai ka taba ji an ce babu iskan da za a shaka wasu sakura su mutu? Ko a ce za a kai iska Maiduguri, 'yan Kano su jira sai jibi? Ko a ce ku jira za a yi sabis ɗin rana, gobe ba za ta fito da wuri ba, kamar yadda 'yan NEPA ke ba da sanarwa za a yi rashin wuta na awa kaza, a yi haƙuri, bear with us. Kai ka taɓa jin wannan shelan daga sama? Ya ce kai kalli saman ma, shekaranta dubu nawa a saninka. Hal tara min futur, kaga hal tara min futur, kaga wani wuri da ya karkace ko ya fashe ko ya koɗe ko ya jaga-jaga a sama wanda bai baka sha'awa? Ya ce ka summan menene? Sun marji albasar karratain, sake kallon sama karo na biyu ka gani, da gaske ake magana, gwani ne yi ta. Ya kake gani? A cikin ta rana take, a cikin ta wata take, a ciki taurari suke, a ciki ake aje litar ruwan da muke sha kan a sauko da shi, amma bata taba kodewa ba ta taba likin ba, ba taba ganin ta an Allah ya gajiya a cikin ta ba. To da ganin me yi a hankalce ma kai ka san shine alhayyul qayyum, ko shakka babu. Kuma bai kamata wanda ke da wannan arzikin da wannan ƙarfin ya ce ka biyo shi zai kare ka ba, sannan kai tunanin wai za ka wurin boka ko wani ya baka sa'a ko kariya. Wannan asara ce ta imani, ko shakka babu asara ce ta imani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya taka da kafa ya je wurin boka ko mai duba ya gaskata shi abin da ya faɗa, ya ce to ya sani ya kafirce mu abin da aka saukar mana Alƙur'ani. Kenan duk waɗannan ayoyi ba su amfane shi ba, duk wa'azin da Allah ya shi bai gane cewa gaskiya ake faɗi ba. Allah ka shiryar da mu. Abu na huɗu, malamai suka ce ayan a cikinta mun fahimci cewa duk wani abu da ke duniyan nan mallakan Allah ne, sawa'un wannan abun wanda yake sama ne, saboda a sama akwai mala'iku. Hadith ya tabbata cikin Sahihu Muslim, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a sama ta ɗayan nan da kuke gani yan uwa, babu inda zaka sa hannunka daidai da shibrin, faɗin wannan daga babban yatsa zuwa wannan na tsayin shine taƙi ko taƙi ɗaya, ba za ka iya sa hannunka a sama ba face akwai mala'ika yana ma Allah sujada a wurin, cike take da mala'iku suna sujada. To waɗannan dukkaninsu mallakan Allah ne. Ga Baitul Ma'mur, wanda gida ne wanda kullum sai mala'ika 70,000 sun shiga, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi ma Allah sujada sannan su fita. Kuma ko dai yanzu ɗin nan suna ciki, ko sun shiga ɗazu sun fita, ko an jima za su shiga su fita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum sai sun shiga sun yi. Kuma duk wanda suka shiga yau, wani batch ɗin ne za su zo gobe, ba wasu ba ne. Kenan ko a shekara kaɗai kasa 70,000 so 300 da wani abu, kaga mala'iku nawa ne a cikin sama. A cikin saman nan kuma akwai Annabi Isa, kamar yadda muka yi imani yana sama har yanzu, kuma Allah zai saukar da shi kafin a ƙarshen duniya, kamar yadda hadisai suka tabbatar. A ciki akwai al'arshin Allah, a ciki akwai iska, akwai ruwan sama, duka. To Allah ta'ala shi yake da wannan, dan ya ce lahu ma fis samawati wa ma fil ard, abin da ke cikin sama da ƙasa nashi ne shi kadai, ba wanda ke tariya da shi. Wasufla, abin da ke ƙasa kamar mutane da aljanu da annabat tsirrai da alhayawana dabbobi da ta'irat tsuntsaye da suke tashi da sinadarai ma da ke cikin ƙasa, duk na Allah ne. In Allah so sai kai ta tonawa din ba za ka samu ba, kai wahalan banza kuma ka tashi. Wani kuma ya tona ka jance ya samu gwal, ya samu ɗanyen mai, ya samu kaza, duka daga a cikin arzikin Allah ne. Shine ma'anan lahu ma fis samawati wa ma fil ard, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan haka nan dai abin da wannan gaba ke nufi ta huɗu shine Allah shi ya mallaki, shine mamallakin komai, ba wanda ya isa ya mallaki wani abu. Duk ma wanda ba Allah ba to Allah ne ya mallake shi. Sannan kuma shine al-khaliq wa ma siwahu makhluq, Allah shi ke halitta, duk wanda ba Allah ba halittar shi Allah yayi. Wa huwa razik, shine mai azurtawa, ma siwahu marzuq, duk wanda ba shi ba Allah ne ke azurta shi. Abu na biyar daga cikin abubuwa 10 da malamai suka faɗa ƙarƙashin ayan shine na farko, idan Allah ta'ala yayi nufin, idan Allah yayi nufin zai yi rahama da wani daga cikin bayinsa, in Allah ya nufin ya ma wani rahama, to sai ya umarni ga wani bawa wanda ya yarda da shi ya ceci wanda ya so ya masa rahama. Ban san ko kun fahimta ba. Wani ne yana ma Allah laifi, sai Allah yana so wani ya cece shi. Wanda yake so ya cece shi bawansa ne na ƙwarai, shi ko mai laifin ba bawan ƙwarai ba ne.
To daga cikin rahamansa sai ya umarci shi mai bawa mai nagartan ya ceci wancan wanda yake ba mai nagartan ba. Shine man zallazi yashfa'u indahu illa bi idnihi. Ba wanda ya sai ya ceto a wurin Allah face sai da izini. Ya tashi aka ce ya roƙa za a bashi, kaga sai da ya nema aka bashi. To waye kuma wanda ba annabi ba zai iya ceto ba tare da izinin Allah ba? Kuma ka sai ka ji ana cewa ko wanda ya ce in ma Allah ya sa shi a wutan duk sai ya fitar da wanda zai shige cikin wuta, ko zai sa mutum 70 a aljihu ya tsallake wuta da su. To da hadisi ya ce za a zo tsirara, ya zami da magana annabi sallallahu alaihi idan mun ɗauki naka? To kun ga wannan yana daga cikin kurakurai waɗanda suke na aƙida da ya kamata a gyara su, a fahimci haƙiƙanin yadda suke a cikin addini kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani a kansu. To Allah ya nufi sai ya umarci wanda ya nufi daga cikin bayansa ya ceci wani, wanda wannan ita ce ceton da Allah ta'ala yake yi kuma da sharaɗi guda biyu. Allah ta'ala yana bayan da a yi ceto ne ga wanda na farko yake cewa yawma idhin la tanfa'u shafa'atu illa liman adhina lahu Rahman, sannan ya ce me? Wa radiya lahu qawla. Za a yi ceto ne ra alkiyama kadai ga wanda Allah mai rahama ya yardan masa ya ceton. Kaga na farko ba a ceto sai da yardan Allah. Na biyu kuma wa radiya lahu qawla, sai wanda Allah ya yarda da maganan shi, bi ma'ana wanda ya zamto mutumin kirki ne. Don haka wannan gaba shine abin da malamai suka yi magana matsayin fa'ida ta biyar da ayan ta koyar da mu. Sai na shida shine Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin iliminsa ya kewaye komai da sani, komai Allah ya san shi. Shi ya sa ma ya ce wa sai a kursiyuhu samawati wal ard, wanda ke ba da isharan Allah a sama yake, amma iliminsa a ina? A ko ina yake. Allah ya san komai, ba kuma abin da yake kubuce masa na daga ayyukan bayi. Allah ta'ala ya san wannan, bi ma'anan cewa ya kewaye komai da ilimi shine ya san abin da ya shuɗe na baya, wanda ya wuce ya sani. Wa ma huwa atin, abin da ma zai zo a gaba Allah ya san da shi. Yanzu daminan da za a fara na ruwan sama na wannan shekaran, kaga ba wanda zai iya gaya maka sai Allah. Masu weather forecast da ake yi a ce a tuma za ka ji da kansu inda abin zai baka sha'awa sai su ce ana tsammani, ana kirdado, ana sa rai, ba su ce tabbas ba, don sun san duk kafurcinsu bai san su faɗi haka ba, saboda ko sun faɗa wata rana sai sun ji kunya. To sai ba wanda ya san yaushe za a fara daminan shekara ta 1447 sai Allah. Ran Alhamis ne, ran Juma'a ne, ran Asabar ne, da safe za a yi ruwan, da yamma ne, ko a'a da rana ne ma ana sallar Juma'a ruwan zai kori wasu. Allah kaɗai shi ya sani. Kuma lita nawa zai sauka a ranar Allah ya riga ya sani. Shine ma'anan abin da ake nufi da cewa Allah ya kewaye komai da ilimi. Wa ya'lamu ma hum fihi fi kulli waqtin, kuma Allah ya san abin da bayi suke ciki a kowane lokaci. La yakhfa alaihi shay'un min shu'uni khalqihi fil ardi wala fis sama. Ba abin da ke boyuwa ga Allah na daga al'amuran bayinsa a sama ne ko asalin wato a ƙasa ne. Shine ma'anan ya alamu ma baina aidihim, ya san abin da ke gaba gare su, ai abin da zai zo nan gaba na al'amarin duniya da lahira. Yanzu kana nan baka san nan gaba kai mai kuɗi ne ko basarake ne ko shugaba, baka sani ba. A yanda kake zaunan kana hasashen naka ne, Allah kaɗai ya san me zai faru da kai nan gaba. Allah ka sa alkhairi ne zai riske mu ba sharri ba. To Allah shi ya san me zai zo a gaba. Wa ma khalfahum, da abin da ke bayan su, shine ai bi ma'ana ya san ma madamin jami'i umurihim, duk abin da ya wuce na al'amuran bayi Allah ya sani kuma zai zo da shi ranar alkiyama. Shine ma'anan wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Ubangijinka ya san duk abin da aka yi. Sai abu na bakwai shine asalin wato babu wani wanda ya isa ya kewaye ilimin Allah a cikin bayi, ba wanda ya isa ya san abin da Allah ya sani gaba ɗaya. Kai mutum ma bai isa ya san abin da ya ɓoyu wanda Allah ya ɓoye shi ba, kowane ne mutum bai isa ya san shi ba. Dan ya ce wa inda kuma mafatihul ghaib, mabuɗan gaibu suna wurin Allah ne, la ya'lamuha illa huwa, ba wanda ya san su in ba shi ba, shi Allah ɗin. To wannan Allah ya faɗi wannan. Sai dai akwai wasu waɗanda Allah kan sanar da su wani ɓangare na abin da ya shafi gaibu, su ne annabawa. Allah ta'ala yakan tsinkayar da su wani sashe na abin da ya ɓoye na gaibu, ya sanar da su kaɗan daga cikin abin da yake na al'amari na gaibu ne. Su kuma Allah ta'ala yana yi musu wannan ne liyakuna dalilan ala nubuwatihi, saboda ya zamto hujja akan gane cewa shi annabi ne, yana da bambanci da sauran mutane. Shi yasa sai Allah ya bashi wani kaso na sanin wani abu wanda ya faru.
Wasu abubuwan ma gashi mun karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa tun shekara 1400, amma sai a wannan zamanin ake ganin su kiri da musu. Kaga wannan ke gaskata cewan manzancinsa manzanci ne na gaskiya. Don haka dai Allah shi shi kadai shine wanda ya kewaye komai da ilimi a cikin wannan duniya, kamar da Allah yake faɗa ya ce ya'lamu ma baina aidihim wa ma khalfahum. Sai na takwas, malamai suka ce idan har alkursiyun nan wanda ita ce wurin da Allah ke aje digadigarsa ya zamto cewa ya girmansa ya yalwaci dukkan sammai da ƙasa, to ashe kuwa al'arshin Allah, Allah ne kaɗai ya san girman al'arshi. Don wannan ba al'arshi ba ne. Wasu suna fassara al'arshi a matsayin shine alkursi, amma da bambanci a cikin abin da sahabbai suka fassara. Su Abdullah ibn Abbas duk sun fassara kursi daban, al'arshi daban, tare da cewa wanda ya ɗauki ma'anan asalin alkursi da ma'anan al'arshi shi ma yana da magabaci a wannan fahimta, shine Al-Hasan al-Basri rahmatullahi alai. Ya fassara al'arshi da matsayin cewa shine al-kursi, amma kaga Al-Hasan al-Basri tabi'i ne, Sabla ibn Abbasin kuma su sahabbai ne, bal ma suna cikin waɗanda suka san Alƙur'ani ko a cikin sahabban. To bayan da za a yi kuwa fifita fahimtar sahabi akan fahimtar wanda yake tabi'i ne. Ina fata mun fahimci wannan. To shi yasa a hadisi ya tabbata, hadisin da Alhakim ya fita a cikin Almustadrak ɗinsa, wanda hadisi ne ya cika sharuɗan Sahihul Bukhari, ingancin littafan da hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim, daga Abdullahi dan Abbas yake cewa al-kursiyu mawdu'ul qadamain. Al-kursi wurin da Allah ke aje asalin digadigansa ne. Wal arshu, al'arshin Allah kuwa bayanin yadda take, la yaqdiru ahadun qadrahu, ba wanda ya sai iya kaddara ya faɗa maka ga yanda al'arshi yake, sai dai kai imani da akwai ta tunda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. To wannan shine abin da malamai suka faɗa a matsayin abu na takwas. Sai na tara, wanda suka ce fa'ida ce daga cikin fa'idojin wannan aya, shine Allah ta'ala ya sanar da mu duniyar sama da abin da ke ciki na al'arshi, dan ya ce wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Ashe ya nuna banda mu da muke rayuwa a ƙasa, akwai wasu a cikin sama na abin da ya shafi falaki da mala'iku wanda suke rayuwa a cikinta. Mu kuma a nan ƙasa akwai mutane da aljanu da duwatsu da bishiyoyi, kamar yadda muka faɗa, da sauran dabbobi. To Allah ya faɗi cewa dukkan waɗannan nasa ne. Sannan sai ya nuna mana girmansa da cewa wala ya'uduhu hifdhuhuma, wato kula da su da lura da duk waɗannan halittu, in ji Allah ya ce baya wahalar da ni, baya mun nauyi. Allah subhanahu wataala wani hadithin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala ya ce zukatan bayi gaba ɗaya suna tsakanin yatsun Allah ne subhanahu wataala, yana juya su kan da ya ga dama. Saboda haka yanda Allah ta'ala ke azurta mutum ɗaya, haka zai azurta adadin da ma sun fi ɗayan ko da su su nawa ne. Wannan su ne abu na 10 da ke cikin ayan. Allah ta'ala ya nuna mana cewa shine ma'abocin girma, sannan kuma ba wanda ya isa ya tarayya da shi a cikin girmansa. Yanda ya zamto cewa Allah subhanahu wata'ala ya ce wa huwal ali, shine maɗaukaki da zatinsa, al'azim kuma mai girma, wanda girmansa ya cancanci dukkan komai. Ayatul Kursiyu ana ce kiranta da suna sayyidu ayil Qur'an, ita ce shugaban dukkanin ayoyin cikin Alqur'ani. Duk wata aya da ke cikin Alqur'ani, Ayatul Kursiyu tana sama da ita, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa yake cewa lallai Ayatul Kursiyu ita ce shugaban dukkanin ayoyin Alqur'ani, saboda hadisin da ya zo daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce suratul Baqara fiha ayatun hiya sayyidatu ayil Qur'an. Suratul Baqara akwai wata aya a cikinta wanda wannan ayan ita ce shugaban dukkanin ayoyin Alqur'ani. La tuqra'u fi baitin, ba a taɓa karanta Ayatul Kursiyu a cikin wani gida wanda fihi shaitanun, a cikin gidan nan akwai shaitani, illa kharaja minhu, face sai wannan shaitanin ya fita daga wannan gidan. Sai ya ce Ayatul Kursi, wannan ayan da ke sa shaitan ya gudu ya bar gida ita ce Ayatul Kursi. Sannan wannan ya faru ne saboda abin da ta tattara Ayatul Kursi na kaɗaita Allah. Ta fara da tauhidi, Allahu la ilaha illahu, ba ko abin da Allah ya fi so a duniya da lahira kama a kaɗaita shi da bauta. Sannan kuma ta ƙunshi sunayen Allah waɗanda suke masu girma, wanda a cikin wannan aya ta Ayatul Kursiyu akwai sunaye guda 18 wanda Allah ya ambaci kanshi da su a ciki. Daga cikin sunayen akwai waɗanda sun fito fili, kaman Allahu, kaman Al'ali, Al-azim, duka waɗannan mun ji su a asali. Akwai waɗanda kuma Allah ta'ala zamiri ne ya amfani da shi. Huwa, kaga ai ma'anan Allahu yake matsayi. To duk waɗannan in ka haɗa su a cikin wannan aya, za ka tarar akwai asalin sunaye da guda 18 da Allah ya ambaci kanshi da shi a cikin Ayatul Kursiyu. Sannan kuma ta ƙunsa a cikin mafi magana mafi inganci, ta ƙunshi sunan Allah mafi girma. A cikin Ayatul Kursiyu akwai wani sunan Allah guda ɗaya a ciki, alladhi idza du'iya bihi ajaba. Idan aka kirayi Allah aka roƙe shi da wannan sunan, Allah ta'ala yana amsa addu'an duk wanda ya ambace shi da wannan suna ya roƙe shi. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a hadithi ingantacce, hadithin Abi Umama Talbahili, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathu ayatin fil Qur'an, akwai wasu ayoyi guda uku a cikin Alqur'ani, ishtamalat ala ismillahi al'azam, waɗannan ayoyi guda uku sun ƙunshi sunayen Allah mafiya girma. Ai bi ma'ana sunayen da in dai kai amfani da sunan ka roki Allah, to za a biya maka bukatanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce awwaluha, na farko shine Ayatul Kursi, ita ce Ayatul Kursi. Kuma sunan da ke sa a karɓi addu'an shine faɗin Allah Alhayyul Qayyum, kai ne rayayye wanda ke tsayuwa da zatinsa kuma yake tsayuwa da taimakon wasunsa, halittunsa da ya halitta. Shi yasa kuka ga hadithi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya ce astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, duk mutumin da zai faɗi wannan ya nemi gafaran Allah da wannan sigan ta astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta mishi ko da ko ya gudu ne daga filin yaƙi, ko da daga filin yaƙi ya gudu, Allah ya yafe mishi, saboda akwai kalman alhayyul qayyum a cikin wannan istighfarin. To shi yasa sai ce na farko Ayatul Kursi. Na biyu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aya ta biyu a cikin surati Ali Imran shine alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Wuri na uku shine a cikin surati Taha inda Allah ta'ala ya ce wa anatil wujuhu lil hayyul qayyum. To waɗannan wurare duk inda mutum ya karanta waɗannan ayoyi ya roki Allah, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ta'ala yana amsa masa addu'ansa. Da haka wannan hadisi ya zo da ambatan riwayoyi da yawa wanda ke nuni da cewa alhayyul qayyum dai suna ne na Allah, suna mai girma wanda Allah subhanahu wataala matuƙar aka roƙe shi da shi yana amsawa. Har wa yau malamai suka ce Ayatul Kursi ita ce mafi girman aya a cikin Alkur'ani, domin Ayatul Kursiyu ita ce ayan da ta zo a cikin Alkur'ani aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya tambaye shi kuma shine babban sahabi Ubayy bin Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Ubayy, ba Ubayy ya tambaya ba, shi ya tambayi Ubayy bin Ka'ab. Ya ce ma Ubayy bin Ka'ab, ya ce ayatun fi kitabillahi, ga wata aya nan a cikin littafin Allah, wacce ce tafi girma, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Ubayy dan Ka'ab ya ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzansa su ne mafiya sani, ban sani ba ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sanar da ni. Faraddada zalika miraran, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mishi, ya ta maimaita mishi tambaya, yake cewa da shi ya Ubayyu, ga wata aya na Qur'ani ita tafi kowace aya girma, wacce ce, faɗa mun sunanta. Sai ya ƙara cewa Allah da manzansa su ne mafiya sani. Kai can dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya abin nan ya tambaya ta uku, sai ya ga cewa bari ya yunkura, ya Annabi zai tambaya ki ba da amsa ko yaya ne, gwara ya faɗa kuskure ne a gyara mishi. Sai ya ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Ayatul Kursi, Ayatul Kursi ita ce ayar da tafi kowace girma. Faqala alaihi salatu wassalam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi la yahna kanna al-ilma abal Munzir, ya kai Abal Munzir, shine ya Ubay bin Ka'ab, tabbas Allah zai kimtsa ilimi da hikima a cikin tsirjinka. Allah ya yi maka kyautan ilimi da hikima. Gano cewa Ayatul Kursiyu ne ba ƙaramin ilimi da hikima Allah ya baka ba. Sannan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi wallazi nafsi biyadihi, ina maka rantsuwa da wanda raina ke hannunsa, inna laha lisanan, Ayatul Kursiyu nan da kake gani tana da harshe, wa shafataini, da labba leɓe guda biyu, tuqaddisu bihi malik, matana mala'iku suna asalin tana tsarkake Allah da su, tana tsarkake Allah da su. Ma'ana Inda saƙil arshi, asalin a lokacin da a wurin tirakun al'arshi, tana ƙarƙashin tirakun al'arshi, tana tsarkake Allah da su. Allah ya ba ayatul kursiyu harshe da labba biyu, tana tsarkake Allah ƙarƙashin al'arshinsa. Wannan ce ma'ana tana faɗin subhanallahi wa bihamdihi. Allah ya yi ma ayatul kursi wannan ta goma shi, don haka mai karanta ta kaga shi ma zai zamto cikin tsarki kenan. Sai ne yana daga cikin abin da aka ruwaito, Abdullah ibn Mas'ud ya ruwaito cewa ayatul kursi ita ce mafi girman aya a cikin Alkur'ani. Sai kuma abin da ya zo asalin wato malamai ke faɗin cewa ayan da ta magana game da adalci tafi kowace aya daidaito a Alkur'ani shine faɗin Allah cikin suratin Nahli, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan. Sannan kuma ayan da Allah tafi ba da tsoro a Ƙur'ani, in kana neman ayan da tafi tsoratarwa fiye da kowace, shine faɗin Allah ta'ala, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu. Duk wanda ya aikata wani aiki daidai da ƙwayan zarra zai gani. Wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk wanda ya yi aiki gwargwadon ƙwayan zarra na sharri zai gani. To don haka sai malamai kuma suka ce ayar da tafi sa mutum ya kwaɗayin rahamar Allah, ya ji cewa za a yi rahama, za a yi rabon rahama yana daga ciki, ita ce ayan da ke cikin suratul Zumar, aya ta 53, faɗin Allah ta'ala, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Ya ku bayina wanda kuka yi barna, kuka yi saɓan Allah a karan kanku, kuka cuci kanku ta hanyar zunubai tare da laifukan da kuka yi, kar ku yanke ƙauna daga rahaman Allah, domin Allah yana kankara zunubai gaba ɗayansu. Wannan sai ya sa mutum ya ji kwanciyar hankali da tsammanin cewa insha Allahu ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala zai yi masa rahama. Daga cikin abin da za mu cike da ayan shine falalan ayatul kursi. Sura ce ko mu ce aya ce wanda duk wanda ya lizumce ta yana tare da alkhairai masu tarin yawa. Shi yasa za ku ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin bacci yana karanta ta, bayan idar da sallah yana karanta ta, a cikin karatun Qur'ani yana karanta ta. Sannan za ku ji daga ciki a gurguje, na farko shine ayatul kursi, duk wanda ya dawwama yana karanta ta bayan kowace idar da sallah. Ana idar da sallah ta farilla, mutum ya gama tasbihi ya karanta ta daga cikin tasbihin da zai yi, to wannan dalili ne da ke sa mutum ya shiga aljanna. Saboda hadisi ya zo daga Abi Umama Talbahili, Allah ya ƙara yadda a gare shi, hadisi ne wanda asalin yana cikin Sunanin Nasa'i. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man qara ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi fi duburi kulli salatin, bayan idan da kowace sallah maktubatan na farilla, lam yakun bainahu wa baina dukhulil janna, ba abin da zai hana ya shiga aljanna illa an ya muta, sai dai in bai mutu ba. To waye ko ba zai mutu ba? Babu shi ko sai Allah subhanahu wa ta'ala, shi kadai ne wanda mutuwa ba ta riskan shi. To wannan sai ke nuna cewa duk wanda ya karanta ayatul kursi bayan kowace sallan farilla, abin nufi shine ma'al iman, tare da imani. Kun fahimta? Da akwai kiristocin da ma sun fi wasu musulman iya kira sallah. Kaje kurmin mashi ka gani. A kurmin mashi za ka ga kiristan da tafi musulma ma iya sa hijabi. An sha mata sun sha mun sallama a kurmin mashin amsa sai a ce kirista ce ba. Sai ce to ke bulesin ai da kin yi bayani. Saboda yanda ake amsa musu daban. Me ake amsa musu? Ɗayan biyu. Ko ka ce da su wa alaikum, sai ka tsaya a nan, kar ka sa assalam ɗin, wa alaikum. Ko ka ce yahdikumullahu wa yuslihu balakum. Duk wanda ka yi wannan daidai ne. To ana so duk wanda zai karanta ayatul kursi ya zamto yana da imani wal amal, kuma yana da aiki na ƙwarai. Kar wani ya ce shikenan ita zan ta yi kuma in ci gaba da sheke ayana, ba ka ake nufi ba. Emalu, Allah ya ce ku tashi ku yi aiki, fa sayarallahu amalakum, da sannan Allah zai ga aikin ku ya muku gafara. To saboda haka sai an yi aiki, aljanna na masu aiki, an gane ko? Kuma karanta tana sa da kabarin mutum ya zamto dausayi ne na aljanna. Abin da ya sa kuka ji an ce duk wanda ke karanta ayatul kursiyu a bayan kowace sallan farilla ba zai mutu ba face sai ya shiga aljanna. Bari mu wasa ƙwaƙwalwa, me yasa ba a ce bayan shan ruwa na azumi ba sai aka kawo sallah? Ai muna da ibadoji da yawa waɗanda ba sallah ba, me yasa aka zaɓi sallah? Kullum ne azumi kuma Ramadan akwai na Alhamis da Litini. Ita ce fiyayyen halitta ibada sallah.
Na yadda, amma har yanzu ba ku ban amsan ba. Ita ce ganawa tsakaninka da Ubangijin. Gaskiya ne, amma ko Amanar Rasul ka karanta za ka yi bacci kana ganawa da Ubangiji.
Saboda ita
Haram ma za ka taɓa ne, to bismillah. Saboda ne?
Azumi akan ɗauki lokaci kafin a yi shi. Bayan shan ruwa yana ɗaukar lokaci, amma sallah ana yin Lokaci bayan
Sallah gab da gab. Ai maganan kuɗi da wancan bawan Allah. Azumi me? Allah kaɗai san iya ladan. Sallah kuma lada nawa ne to? Ai shi ma an ce ana ninninka gwargwadon imani. Wato malaman ta na'am malam, kai ne na ƙarshe.
Saboda shi ne a wayannan tambayoyi in dai ka cinye shi. To ka tafi.
Shi ke an wato ka tafi aljanna aka tafi dai, amma ko ya ce ka cinye ka tafi, na ce aljanna ko. Allah ya muku albarka. To dalilin rataya karatunta da bayan sallah shine duk mai sallah ba zai zama yana da manyan zunubai ba. Inna salata tanha anil fashai wal munkar. In dai zaka kiyaye sallah to da wuya kaga kana da manyan zunubai wanda za su kai ka wuta. Shi yasa sai aka sa su a bayan sallolin farilla, saboda duk wanda ya tsare ma Allah alkawarin shi guda biyar akan lokaci, shi ma Allah zai tsare mai alkawarin aljannan da ya ce za a shiga. Ya fito fili? Yawwa. Sai da na sha wuya na hango. Alhaji Adamu. Wato ina kira ga 'yan uwana ɗalibai, daga cikin littafan tafsiri in za su siya su sai wannan littafi mai suna Wahatut Tafsir. 2009 aka yi wannan littafin, mujalladi ne guda 17. Yana da matuƙar fa'ida gaskiya ga musamman mai tafsirin Alƙur'ani. Zai taimaka maka wurin fahimtar wasu abubuwa da dama da suka shafi ayoyi. Kuma kana da hali kai sauri ka siya. Ina ga sanda na siya yana 270,000, yanzu kuma na ga yana 300,000 ko da talatin da wani abu. To sai kai ƙoƙari ka tare, zai taimaka. Duk abin shi littafin nan ba sai tafsiri kaɗai ba. In kana so ka samu matsala game da sakin aure da kaza, shi kaɗan ka je kai research a cikinsa, wallahi za ka ga duk kusan littafan da za ka karanto Saudiya sun riga sun karanto, sun zo sun sauƙaƙe maka, sun ajiye shi. Allah ta'ala ya samu dace. To da haka yan uwa, falala na farko dai ta Ayatul Kursi shine duk wanda ke karanta ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka baka gan shi aljanna ba to bai mutu ba ne. Sai na biyu shine hadisin da ya zo daga Ubay bin Ka'ab, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Ba daga Ubayyu ba, daga dan Ubayyu din. Ubayyu bin Ka'ab din shine sahabin da yanzu muka yi ta faɗin hadisansa. To yana da ɗa, ɗan nashi ba ambaci sunansa ba. Ya zo ya samu babansa, wato Ubay bin Ka'ab kenan, ya ce da shi yana da silke da yake aje dabino a ciki, jakan da yake tara dabino, amma sai ya ga in yana bibiyan dabinon sai ya ga dabino na raguwa, kuma shi ya san ba mai cin masa dabino. Shi kenan ya ce to lai sai ya gadi ya ga wa ke taɓa. Shine cikin wata dare kawai sai ga wani ya bayyana a gare shi da dabba da halitta, yanayin halittan saka atil gulam, kaman ƙaramin yaro, almuhtalim, wanda bai isa mafarki ba. Kaga gwaigwai kenan ko ake cewa, a ce ya ga gwaigwai. Ni dai ban taɓa ganin shi ba, amma ban san ko akwai shi ba, amma dai a ƙasan Hausa ana faɗi. To sai ga dai wannan, faƙultu, sai na ce da na tsira shi, na ce ba na hannunka, miƙo hannunka ma na ya kama shi. Ya ce yana miƙo hannun shi, fa'iza yadu kalbin, sai kawai ga hannun kare ne. Wa shari kalbin, gashin jikinsa ma duk irin gashin kare ne a jikin hannun. To in kai ne ya za a yi? Ha? Sai gudu. To ya kure ma maneji tun kun haɗu, ina kuma za ka? Faƙultu, ya ce sai na dai shi, haza khalqul jinn, kai me nake gani a wannan halitta aljanu ne. Faƙala laqad alimatil jinna annama fihi min man huwa ashaddu minni. Yace eh, ka kuma tambayi aljanun, sun san ba dan bala'i a cikina a cikin su kamar ni. Kuntu, sai na ce da shi, ma ya hamiluka ala ma sanata kari, to ina ruwana da kai, me yasa kake mun sata? Bi ma'ana za mu da ku kenan. Ya ce me ya kai ka kake abin da kake mun? Sai ya ce balagani annaka tuhibbu sadaka. Kaji mayaudari dan ƙarya. Labari ne ya zo min kana son yin sadaka, ma'ana saboda kyan sadaka ka yasa na yi maka sadakan kafin kai mun kenan. Ya ce fa ahbabtu, sai na so an usiba min ta'amika, in zo ni ma in samu kaso na a cikin abincinka. Fa qultu, sai na ce da shi, wallazi yahzinuna mink, to na ji, amma tun da kai aljani ne dole akwai abin da ke sha makance tsakaninmu da kai, ku rinka jin tsoronmu, dan aljanu suna tsoron mutane. Sai ce me in muka yi yake sha makance mu ba ku iya zuwa inda muke? Kaga ya nuna mai talent.
Shine faqala, sai ce hadhihi al-aya, wannan ayan da ke cikin Qur'ani, Ayatul Kursi, ita ce Ayatul Kursi. Yace yana faɗa min wannan, kaga an gaya mai lahira sai sake shi. Yace fatarakahu, sai ƙyale shi. Wa gada Ubay, da ya wayi gari kawai sai tafi wurin mahaifinsa Ubay bin Ka'ab ya gaya mishi. Ubay bin Ka'ab sai tashi ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa akhbarahu, sai bashi labari. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi sadaqal khabith, wannan makaryacin mai mummunan ɗabi'a ya faɗi gaskiya. Shi ɗin dai mutumin abin banza ne, amma abin da ya gaya ma gaskiya ne. In za ka karanta Ayatul Kursi, aljani ba zai shigo maka gida ba. To sai kuma ya zo a cikin Sahih Bukhari wani hadithin daga Abi Huraira, shi kuma wanda ya faɗi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ajiyan zakkan kono, sai ta ce zakatul fitr wanda muke. Ya zo ya ga abu yana raguwa, ya gadi ya kama shi. Da ya kama shi sai rantsuwa ya ce mai wallahi ba zai sake dawowa ba. Abu Huraira, Allah ya kare da gare shi, ya sake shi. Da ya je ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maka gaskiya ya faɗa amma ƙarya ya, sai ya ce da shi zai dawo. A karan fari ya ce zai dawo. Da ya je ƙara kama shi, ce wallahi yau sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wallahi ba zan ƙara ba, ka haƙuri ka sake ni. Ya sake shi. Abu Huraira na zuwa sallar asuba, kafin ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya kuka yi da mutumin naka? Ya ce kaji kaji. Ya ce ƙarya ne, zai dawo, zai zo karo na uku. Abu Huraira ya ce aiko zai gane kuran shi. Ya je dako, yana zuwa carab ya kama shi, ya ce yau kan ba mai raba ni da kai, wallahi sai ka je headquarter, sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce dan girman Allah ka ƙyale ni, zan gaya maka wata aya, idan ka faɗe ta babu wanda ya isa, ba aljanin ma da ya ƙara sai zo inda kake balle ya cutar da kai. Shine ya ce wacce ce? Ce Ayatul Kursi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Huraira da ya ji wannan sai ya sake shi. Da ya je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ga abin da muka yi, sai ya ce da shi sadaqaka huwa kadhub. Riwayan Ubay bin Ka'ab ya ce sadaqal khabith, riwayan Abu Huraira ya ce sadaqaka huwa kadhub. Ya gaya maka gaskiya amma shi makaryaci ne. In ka riƙe Ayatul Kursiyu ba wanda zai iya asalin wato cutar da kai. Da haka ƙarshe da uwa, wannan aya ta ƙunshi kadaita Allah subhanahu wataala a rububiyansa da uluhiyarsa da asma was sifat da dukkan sifofinsa. Sannan kuma ta koyar da mu cewa Allah kewaye komai da mulki da kuma ilimi. Sannan mulkin Allah subhanahu wataala ya shiga ko ina da girmansa. Muna roƙon Allah ta'ala kuma ya sa muna cikin wanda za mu ci gajiyan wannan aya, ya sa za ta yi mana amfani duniyarmu da lahiranmu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah subhanahu wataala ya fi mana. Daga jiya zuwa yau asusunmu da muke tara 50,000 50,000 hannu ko mun faɗa cewa hannu 1000 muke nema saboda mu iya tara naira miliyan 50. So abinda muka samu da yanzu mun samu hannu 17 na waɗanda suka sa wannan 50,000 50,000. Sai kuma jiya bayan mun tashi akwai ban Allah da ya kawo a naira 10,000, ya ce a fara masa zubi, zai ci gaba da zubawa akan 10,000 ɗin. Don haka saƙonka ya iso kuma kuɗinka suna hannunmu insha Allahu ta'ala. Allah ta'ala ya datar da mu. Muna kira zuwa ga dai duk wanda Allah ya bashi abin taimakawa ya taimaka mana. A cikin watan nan muke so mu fara aikin wannan masallacin insha Allahu ta'ala. Saboda haka kuɗin da muke da shi a hannu za mu narka su, za mu zuba su a wurin inda suka tsaya, kuma za mu ci gaba da neman taimakon Allah. Muna kira ga duk wanda zai ba mu gudunmuwa na gina wurin ma gaba ɗayansa, akwai waɗanda suke yi. In Allah ya sa irin waɗannan mutane sun ji, to ga aikin Allah muna buƙata a zo a taimaka mana fi sabilillah a yi mana. Sannan na biyu, ko kayan aiki da mutum zai iya bamu, kamar yadda Hajiya mai waina, ban ma san ko an sallamo ta asibiti ba ko, ita ta buɗe ba da gudunmuwa, washe gari kuma ta kwanta a asibiti. Dattijuwan arziki, Allah ya ƙara miki lafiya. Tana jin mu daga nan, Allah ya ƙara mata lafiya da tsawon kwana, ya ƙara arziki. Ita ta fara buɗe wannan abun da bayan maman Ibrahim ta ba mu bulo 100, ita ta ba mu duwatsu na siminti buhu 3 ko haka. To muna kira ga wanda zai ba mu bulo ko duwatsu ko rodi ko siminti, duka muna maraba da wannan. Wanda kuma za su tura da kuɗi ta hanyar account, account number mu shine 001 8854493, Jaiz Bank. Suna account ɗin Mus'ab bin Umair Masjid and Islamic Center. Za mu sake maimaitawa, 001885493, Jaiz Bank, suna account Mus'ab bin Umair. Muna ma'alaran mara balale. A yau dai mai wuri ya zo, mai tabarma sai ya naɗe ko? Aran ma ya zo a goman ƙarshe. Muna maka maraba, Allah ya ƙara lafiya da tsawon kwana, ya gafarta ma mahaifinka. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل جمعنا جمعا مرحوما وتفرقنا بعده يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب آجل ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم يا ميسر كل عسير يسر لنا كل عسير، فإن كل عسير لديك يسير وكل ميسر بتيسيرك. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا الأحياء منهم والأموات يا رب العالمين. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. رب ارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لكل جميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.